بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan rana ta Arafa mai albarka. Allah ya karɓi ibadanmu da azuminmu. Allah ya sa muna cikin waɗanda aka yi wa rahama da gafara a wannan rana. Alhazanmu, Allah ya karɓi ibadarsu, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. Muna godewa Allah a cikin ɗimbin ni'imominsa da ya ba mu damar ganin waɗannan kwanaki na Dhulhijja masu albarka. Allah ya nuna mana sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana. Jama'a, ku sani cewa sallar Idi ba ta ɗaukewa duk wanda Allah ya wajabta wa sallar Juma'a halartar sallar Juma'a ba. Wannan ita ce magana a mazhabanmu ta Maliku, kuma ita ce ra'ayin yawancin malaman addinin Musulunci. Saboda haka muna kira ga jama'a kada a saurari masu cewa idan an yi sallar Idi ba sai an fito sallar Juma'a ba. Sallar Idi sunna ce mai ƙarfi, sallar Juma'a farilla ce. A amsa kiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'." Ubangiji ya yi umarni duk sanda aka yi kiran sallar Juma'a, dukkanin wanda take kansa ya fito ya halarci sallar Juma'a. Wannan tabbatacce abu ne a fikihun Musulunci. Saboda haka muna umartar jama'a su yi kwaɗayin samun ladan Idi biyu, da Idul Adha da Idin Juma'a. Allah ya ba mu ikon yi, ya ba mu ladan su gabaki ɗaya. Kamar yadda aka ji, bayan shawara da gwamnatin jiha, masarauta ta janye haye-hayen sallah na wannan babbar sallah. Ba za mu tsawaita magana akan dalilai ba waɗanda dukkanin jama'a sun sani, amma muna kiran al'umma da su kwantar da hankalinsu kuma su yi bikin sallah cikin farin ciki. Kada a samu tashin hankali, kada a samu wata hayaniya. Kuma a tuna cewa idan Allah ya ba mu yawan rai, akwai salloli da dama da za su zo, da dama da za a ci gaba da al'adunmu. Allah ya taƙaita mana duk abin da yake damunmu, kuma Allah ya mana maganin duk waɗanda ba sa ƙaunar Kano. Muna kira da jama'a su sa ido a kan matasa. Muna da labari na 'yan siyasa da suke biyan ɓata gari saboda tada fitina, musamman a unguwanni na kan hanya da sarki zai wuce, kamar Zage, kuma mun sanar da jami'an tsaro. Muna faɗa saboda su sani cewa an ji kuma an san shirinsu.
Kuma da yardar Allah, Allah zai kare al'umma. Allah ya kare mana rayuwarmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kare mana Kano da al'ummar Kano. Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake gaskiya. Allah ya sa a yi sallah lafiya, a gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.